لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Agga Islamic Center, wanda yau muna Asabar 10 ga watan Rabi'ul Akhir, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1444 daidai, wanda ya zo daidai da 5 ga watan 11 shekara ta 2022 miladiyya. A yau muke amsa tambayoyin da 'yan uwa suka rubuta a bisa ka'ida na Alƙur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama akan fahimtar magabata na ƙwarai. Kamar yadda aka saba ga tambayoyi, za mu je kai tsaye zuwa ga tambaya ta farko. Mai tambaya ke cewa, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ce, malam, menene hukuncin ƙin faɗin amin a lokacin sallan magariba? To, ya ce a lokacin sallan magariba, ina gadan ana karatu a bayyane ne ko? To, ƙin faɗin amin bai shafi komai a sallar ka ba, sai dai ka rasa wata garaɓasa mai girma, ka rasa wani lada mai girma. Hadisi ya tabbata na Abi Huraira wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, iza ammana al-imamu fa aminu. Idan liman ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin, kuma ku ce amin. Da haka ma wasu malamai suke ganin sai liman ya ce amin kafin ku ce. Kaga wannan ya nuna mana hatta liman zai ce amin, ba shiru zai yi ba shi ma. To amma in mutum bai ce amin ba a sallar, ba komai. Ma'anan amin shine addu'ar da kai daga tsakiyar Fatiha zuwa ƙarshe kana roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa. In aka ce amin shine Allahumma stajib, ya Allah ka amsa mana. Ka ce ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai ka ce amin. Sai Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, hanyar wa'inda kai ma ni'ima, ba hanyar wa'inda suke batattu ba. Ya Allah, kar ka sanya mu kuma cikin wanda kai fushi da su, su ne wanda suke Yahudawa. Wanda Allah ya fushi da su Yahudawa, sun sani sun take sani. Su kuma addalin batattu su ne Nasara, ba su sani ba, ba su san ba su sani ba kuma. Yawa. To kana addu'a ka Allah maɗaukin sarki ya sanya ka a cikin wannan. Sannan kaga akwai ƙarƙashin wancan ayar, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune ya zana ma sahabbai layi guda ɗaya, sai ya zana wasu layuka ƙanana a gefen dama da gefen hagu. Sai karanta ta musu wannan, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan hanyar da na zana miƙarƙiya ita ce hanyata, kar ku bi sauran hanyoyin da suke dama ko hagu sai su raba ku daga bin hanyata. To shine kake addu'a kake cewa ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, hanyar wa'inda kai ma ni'ima. Wanda aka yi ma ni'ima kuma su ne annabawa da manzanni da siddiƙai da shahidai da masu gaskiya. Fa ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Su ne wa'inda Allah ya ma ni'ima, annabawa da manzanni da masu gaskiya da mutanen kirki da shahidai da kuma duk wanda ya fi su da kyautatawa har zuwa ran tashin kiyama. To wannan amin din da kace shine Allahumma stajib, ya Allah ka amsa mana. Hadisai da yawa sun tabbata. A wata ruwayar ma Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin qala amin. Kaga manzo sallallahu alaihi wasallama shi yake jan sallah, to in ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin yana cewa amin. Wannan babu laifi. Shi yasa aka samu malamai suka yi saɓani ma, zaka ce ne ko sai liman ya ce? Kaga a mazhaban mu na Malikiya liman ba zai ce ba, saboda sun kafa hujja da hadisi guda ɗaya ko ce iza qala al-imamu ghairil maghdubi alaihim waladdallin faqulu amin. Akwai wannan ruwayar. To wannan ruwayar bata kora cewa liman ma ya ce amin ba. To falalar fa Shine man wafaqa ta'aminuhu ta'aminal mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda amin din shi ta dace da amin din mala'iku. Kaga wannan ya nuna ashe mala'iku suna zuwa suna bin sallah kenan. Duk wanda amin din shi ta dace da na mala'iku, za a gafarta mishi abin da ya gabata na zunubansa. To kai sai baka ce amin ba, sallar ka nan, babu qabaliya, babu ba'adiyya, sai dai ka rasa wannan kuma gara basa. Ka yi addu'a ne baka ce amin ba. Sannan kuma ga wancan ainihin garaɓasa na in ya dace da na mala'iku. Sannan abu na gaba, akwai hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa Yahudawa ba su taɓa muku hassada ba sai akan abu guda biyu: at-ta'amin wassalam, da cewa amin a sallah da kuke yi, ko kuma in kun karanta Fatiha, da kuma cewa da kuke in kun haɗu da juna assalamu alaikum. Wannan abin Yahudawa suna hassada, suna muku hassada akan wannan. Kaga assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Kaga wannan addu'a ne kai ma dan uwanka musulmi. Bayan addu'a kuma zaka samu lada, zaka samu lada 10 in ka tsaya a nan. In ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, lada 20. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, lada 30. To kaga wannan shine Yahudawa suke mana hassada. To kaga in ka daina cewa amin, to kaga ka dan yi koyi da su kenan. To me yasa mutum ba zai ce amin din ba? Akwai ruwayar da ta nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa amin sosai da ƙarfi, har yana jan maddi ma amin. Haka hadisai suka nuna. To yana da kyau a mutum ya ce amin, amma mutum ya bari bai faɗa ba, babu laifi, sunna ne a cikin sallah, sai dai kuma ya rasa garaɓasa mai yawa. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Sai takarda ta biyu, mai tambaya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ce tambaya na kamar haka: ni ne ake bi na bashi, amma shi mai bi na bai san yana bi na ba. A'a, bai san, ok, bai san yana bin, ya salam. To ya za mutum yana bin ka bashi bai san yana bin ka bashi ba? Eh, ya mance? A'a. To Allahu, to mu bashi a ya manta. Ya manta yana bin bashi. To sai ka ƙi biyan shi kenan. To me yasa? Sai ya ce sai na tura mai text, na ce masa ina so ya yafe min, sai ya ce mun ya yafe, amma ban gaya masa ko nawa ba ne. To yaya? To in a haka ne kamar yadda ka rubuta, in ba wani boyayyen abu shikenan yafiyar ta yi, amma akwai wani abu a ƙasa, to akwai hisabi. Eh, yawwa. Allah maɗaukin sarki alimun bi zati sudur, ya san abin da ke cikin kirazan mutane. In a haka ne yadda aka rubuta tambaya, ba komai, yafiyar ta yi, amma akwai wani abu a ƙasa kuma, to shikenan, wannan Allah maɗaukin sarki ba zai ban mutum ba, zai tambaye shi akai. Wallahu ta'ala a'lam. Shi yasa yana da kyau in mutum yana bin bashi ko kuma shi ana bin shi bashi, ya dinga rubutawa, yana da kyau sosai. Sai tambaya ta gaba, mai tambaya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ce ga tambaya ta kamar haka: na zo na samu an tsere ni da sallah, sai na zo cika sallah na, sai na yi rafkannuwa. Ƙabili zan yi ko ba'adi, ko liman ya ɗauke mu? Allah ya ƙara lafiya, amin, ya ƙara mana gabaki ɗaya. To malam, ai daga nan, daga lokacin da liman ya ce assalamu alaikum, daga nan kun raba hanya. Yanzu duk abin da ya same ka a sallar kai ne za ka yi. Ka ce an tsere maka da sallah, kuma sai rafkannuwa ta kama ka, ƙabali za ka yi. To ai baka gaya mana ragi ba ne ka yi ko kuma ƙari kai, ballantana mu gane cewa ƙabaliya ce ko ba'adiyya. Amma dai abin da za a iya ba da amsa a nan shine, in ka rabu da liman, duk abin da ya same ka kai ne za ka yi, za ka gyara sallar. Daga lokacin da liman ya ce assalamu alaikum, shikenan kun rabu. Idan yanzu a cikin raka'o'in da suka tsere maka, in wani abu na ragi ya faru ko wani abu na ƙari ya faru, yanzu kai ne za ka gyara sallar. Liman ya riga ya yi da sallarsa. Amma da a ce liman ne ba kabaliya ko ba'adiyya ta kama shi, to za ka bi shi. To amma a nan wurin mai tambaya in yana nan sai ya ƙara yin bayani, rafkanuwan wace iri ce, tunda ya ce kabali zai yi ko ba'adi. To ai sai ka yi bayani yanayin yanda ƙari kai a sallar ko ragi kai ko kuma ga abin da ya faru, sannan sai a iya baka amsan cewa kabali ne za ka yi ko kuma ba'adi.
Amma daga lokacin da ainihin ka rabu da liman, liman bai ɗauke maka ba. Abin da liman zai ɗauke maka shine in kuna tare da liman ɗin. Amma akwai sauran raka'o'i sai ka tashi cikowa, ka riga ka rabu da liman, yanzu kai kaɗai kake sallah. Wallahu ta'ala a'lam. In mai tambayan ya ji sai ya ƙara bayyana wa me ya faru bayan sun rabu da liman a sauran raka'o'in da zai cika. Sannan sai mu iya ganewa cewa ƙabaliya zai yi ko ba'adiyya. Wallahu a'lam. Mai tambaya na gaba yake ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ga tambaya ta kamar haka. Wasu mutane in ana cikin sallah, in aka kira su a waya sai sun ɗaga sun duba wane ne, sai su sa wayar a silent. Me hukuncin sallansu? Ya matsayin sallansu yake? Ma'assalam. Sallansu tana nan, sai dai kuma sun rasa wani abu na natsuwa. Sallah tana nan, sai dai an rasa wani abu na natsuwa, amma da kashewan ne kawai babu laifi. Maimakon mutum an kira shi a waya, maimakon ka ga mutum ya kashe, an jima ma a ƙara kira ya ƙara kashewa, kaga abu biyu, zai rasa natsuwa, sannan zai damu kuma wanda suke sallah tare da shi. Abin da ya fi shine din ya ciro wayar ya kashe, ba cewa aka ya karanta ba. In ka ji wayanka ka manta da ita tana kunne ta fara ringin tau, ciro ka kashe kawai, shi ya fi alkhairi. Kana iya dannawa an jima ma a ƙara kiranka ka ƙara yi, kuma ka rasa natsuwa, ayyukan da kake a cikin sallah kuma zai ƙara yawa. To kuma aiki mai yawa yana daga cikin abubuwan da zai iya ɓata sallah. To don haka in mutum ya duba ya ga waye ya kira shi, wannan ya rage ma kanshi lada, ko an rasa wani abu na natsuwa, amma sallar shi tana nan, ba za a ce sallar shi ta ɓaci ba. Wallahu ta'ala a'lam. Kaga shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi yake cewa mutane za su tattaru su yi sallah, amma kuma wani illa da 10 ake bayarwa, wani ya samu 10 duka, wani ya samu 9, wani ya samu 5, wani ma ya tashi babu ko ɗaya ladar da zai samu, ba ladan da zai samu a sallar. Ashe kenan mutane suna bambantuwa wurin samun lada. Sai dai akwai waccan ita kuma ladar ta musamman wanda mutum zai samu lada 25 karanci, yawanci kuma 27 in ya zo sallar jam'i. Amma akwai sauran lada na natsuwa da na karatu da wasu abubuwa, sai kaga wani ya rasa wa'innan, wani kuma sai kaga ya rasa ladan niyyar ma gabaki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai wannan tambaya, mai tambaya yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara lafiya. Wa alaikum salam, amin tare da mu gaba ɗaya. Da Allah malam a ƙara tunatar da mu akan sallah. To sallah dai mun sha magana a kanta, kuma sallah ba za a daina magana a kanta ba har sai lokacin da mutum ya bar duniya. Sallah nan ita ce ginshikin wannan addini. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kan al'amari shine musulunci, jigajigan wannan al'amarin kuma shine sallah, ƙololuwan shi kuma shine jihadi. To kaga sallan nan tana da muhimmanci matuƙa. Mun sha yin bayani cewa kaga dukkan ibadu mala'ika Jibril ne yake sakkowa ya kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi. Amma kaga saboda mahimmancin sallah, zuwa aka yi aka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallama aka yi Isra'i da Mi'iraji da shi aka karɓo sallah. Kuma da aka dawo sai da mala'ika Jibril kwana 2 yana zuwa yana koya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda za a yi sallah. To don haka ita sallan nan ita ce ginshikin addini. Allah maɗaukin sarki zai tambaye mutum game da sallah. Farkon abin da za a fara tambayan bawa a cikin ayyukansa shine sallah. Idan sallah ta yi kyau shikenan fa ni'ima. In sallar akwai saura sai a ce a duba yana nafila. A cikin ayyuka abin da za a fara yanke hukunci kenan. A cikin tsakanin mutane da mutane kuma shine akan jini, waye ya zubar da jinin wani, shine za a fara tambaya. Kaga sallar nan ita za a fara tambayan mutum. Kuma sallah tana daga cikin abin da zai ɗebe ma mutum kewa a kabarinsa. Hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallama, sallar nan ita ce za a siffanta ta ta dinga zuwa tana ɗebe maka kewa lokacin da aka sanya ka a kabari, lokacin da ba za ka ƙara iya yin wata sallar ba. To shi yasa ake so mutum ya yi sallah da kyau kuma ya kiyaye sallah, a kiyaye lokutan sallah, a kiyaye farillai da rukunai da sunnonin sallah da mustahabban sallah, me yake gyara sallah, me yake ɓata sallah, Menene in na yi sallar ta ɓata kwata-kwata? Menene in na yi kuma zan iya gyara sallata? Duka wannan ya kamata musulmi ya san wa'innan. Da haka sallah tana da cikin mahimmanci. Kaga shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin mutum da shirka da kafirci shine barin sallah. Sai tambaya ta biyu, da Allah malam a ƙara mana nasiha akan azkar. To azkar yana daga cin abin da yake bawa mutum kariya. Azkar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ainihin sanya ya ɗora rayuwar mu duka akan azkar. Azkar shine addu'o'in da ake yi. Azkar akwai azkar wanda yake mutlaq, akwai muqayyad, akwai wanda aka samu koyaushe zaka dinga yi. Misali salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a kayyade maka ba. Misalin yin istighfari ko ina zaka iya yi. Faɗin subhanallah walhamdulillah mutlaq zaka iya yi koyaushe. Akwai kuma wanda suke muqayyad, an kayyade su da wasu lokuta ko wasu wurare. Misali in mutum ya tashi daga bacci, in zai yi bacci akwai addu'a. In ka tashi daga bacci, in za ka yi alwala, in ka yi da alwala akwai addu'a. In za ka shiga gida, in za ka fita, in za ka sa kaya, in za ka cire, za ka shiga ban ɗaki, ko ina Annabi sallallahu alaihi wasallama sai dai koyar da mu wani zikiri wanda za mu tuna Allah Maɗaukakin sarki. To kuma shi azkar yana ba mutum kariya daga shaidanu da aljanu da masu sihiri, duka azkar yana ba mutum kariya. Kaga ha akwai azkar na musamman da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi da safe, akwai azkar na musamman da yake yi da yamma, akwai azkar na sallah. Kaga tun daga farkon sallah ma kana yin Allahu akbar, abin da zaka fara yi shine azkar, shine du'aul istifta, addu'an buɗe sallah. In ka idar da sallar ma, kaga a cikin ruku'u akwai azkar, ko a cikin sujada akwai zama tsakanin sujada. To zaka dukkan rayuwar, hatta masallacin in zaka shigo, in zaka fita, in zaka hau mota akwai azkar ɗin da zaka yi. In motar ta fara tafiya akwai azkar ɗin da zaka yi, wanda duk mun karanta su a cikin Minhajul Muslim. Hatta in zaka hau kan tudu akwai abin da zaka faɗa, in zaka hau kan gangara ko zaka gangaro akwai abin da zaka faɗa. Musulunci bai bar mu haka ba, dukkan rayuwar mu an rataya ta zuwa ga azkar. Kaga hakan kawai yana nuna maka muhimmancin ambatan Allah Maɗaukakin sarki. Kuma yana daga cikin siffofin muminai koyaushe suna ambatan Allah Maɗaukakin sarki. Kaga wancan hadisin Nana na Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yadhkuru Allah fi kulli ahyanihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ambatan Allah a cikin dukkan rayuwarsa, koyaushe yana cikin ambatan Allah Maɗaukakin sarki. To haka ake so mu kasance, a kullum mutum ya zama yana addu'o'i. Sai takarda ta gaba, a wanda mai tambaya ke ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da fatan malam yana lafiya, Allah ya ƙara wa malam ilimi da lafiya mai albarka, amin, tare da mu gabaki ɗaya. Ina tambaya akan azumi da sallar Annabi Dawud. Nam, na farko ya ce ya siffan azumin yake. Na biyu ya ce ya mutum zai yi idan ranakun ya faɗa akan Asabar, Juma'a da sauran ranakun da aka hana a yi azumi a cikinsu. Na uku, mutum zai iya farawa ya bari ya sake dawowa? Nam. To, tambaya ta farko shine azumi kowace al'umma da yanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya musu, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Annabawa abin da suka zo da shi na tauhidi duka gabaki ɗaya ɗaya ne, aqidar su ɗaya shine kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki a bauta ma Allah. Amma a wurin fiqihu, a wurin sallah da wurin ibada to akwai bambanci. Amma shi azumin Annabi Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana a cikin hadisai ingantattu da dama, yake cewa afdalus siyam siyamu Dawud, mafificin azumi shine azumin Annabi Dawud. Ya ce kana yasumu yawman wa yufdiru yawma. Annabi Dawud ya kasance yana azumi rana ɗaya, rana ɗaya kuma ya ci abinci. Kaga akwai sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama da manzon Allah ya ɗora su akan haka. Akwai wanda ya zo ya ce shi rayuwar shi duka azumi zai dinga yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, mafificin azumi shine azumin Annabi Dawud. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga lissafo mishi, ya ce ka dinga yin azumi kwanaki 3 duk wata, ko ka dinga yin azumi Litinin da Alhamis. Ya ce to na ƙarshe shine azumin Annabi Dawud, mutum ya yi yau gobe ya ajiye. To idan mutum yana irin wannan azumin, Ko da ya haɗu da ranakun da aka hana azumi, babu laifi, zai iya yi. Wannan shine magana mafi inganci na malamai. Domin ba ya yi azumin ba ne saboda ranar azumin shi ne ya riski wannan ranar da aka hana yin azumi. Kamar misali a keɓance Juma'a da azumi. To sai ya zanto mutum yana azumin Annabi Dawud. Misali ya huta Alhamis, Juma'a ne ya kamata yi. To Juma'a kuma an hana azumi. To babu laifi shi akan shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a can ya ce illa rajulun kana yasumu sawman falyasumhu. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin azumi a ranar Asabar ko ranar Juma'a, sai ce sai dai mutumin da ya kasance yana yin azumi, to sai ya azumci wannan, babu laifi. Amma wanda aka hana shi ne haka kawai sai in ce ai ranar Juma'a rana ce mai falala a cikin mako. Ran Juma'a kawai bari in yi azumi saboda in samu falala da daraja. A'a, to shine aka hana. Wannan haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. To amma idan azumi kake yi sai azumin ya riski wannan, ko kuma azumi wanda yake zatu sabab, wanda yake da wani sababi, misali azumin Arfa sai ya faɗo a ranar, ko azumin Tasu'a da Ashura, wannan babu laifi. Ko kuma kamar yadda mai tambaya ya tambaya, azumin Annabi Dawud, babu laifi insha Allah. Sannan ya ce mutum zai iya farawa ya bari. Eh, babu laifi in wani uzuri ya sa mutum ya fara sai ya bari, sai ya dawo ya ci gaba in wannan uzurin ya gushe. Tafiya misali ko rashin lafiya. Tambaya na huɗu yake cewa ya matsayinsa da kuma azumin Litinin da Alhamis, wato azumin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowanne matsayin shi daban. Azumin Litinin da Alhamis, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana dalilin yin su. An tambaye shi me yasa kake azumi ranar Litinin, sai ya ce saboda ranar aka haife ni. Dan haka abin da yake sunna, duk wanda yake so ya yi murna na haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to mu ga yana yin azumi ranar Litinin. Shine kawai abin da ya tabbata. Sannan ya ce ranar ne aka aiko ni a ciki, shi yasa nake yin azumi ranar Litinin. Ran Alhamis fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar ne ake tattaro ayyukan bayi da suka yi a wannan makon, a wannan satin, a kai gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Ya ce sai na so a kai azumi na ko a kai ayyuka na gaban Allah Maɗaukakin Sarki ina mai azumi. To kaga wa'innan falalan su daban, sannan azumin Annabi Dawud shi ma falalan shi daban. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambaya yake cewa assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce malam, Allah ya kara wa malam lafiya da ilimi mai albarka, amin. Ya ce malam, ni ne nake manaja na gidan mai, sai ya kasance ina sauke mai, wato kamar 50,000 liters. Wani lokaci nakan samu short wajen 300 liters, wani lokaci kuma nakan samu over kamar 200 liters. Na yi setting ɗin pump ɗin amma bai saitu ba. Malam, ya zan yi? To shi ba a canza shi? Sai a canza shi mana. Sai a canza shi. Sai a canza, in yana canzuwa sai a canza shi ne kawai. Amma duk yanda mutum zai yi, ya yi ƙoƙari kar ya dinga cutar da mutane. Kada yana, ina ga abin da ya sa ya tambaya, yana tsoro kada ya zama cikin masu tauye mudu ko? Allah maɗaukin Sarki ya hana kai tsaye. Kuma Allah maɗaukin Sarki mun ji dalilin da ya sa aka halakar da mutanen Annabi Shu'aib kenan. Saboda me? Saboda tauye ma'auni da mudu. Don haka in aka ce tauye ma'auni da mudu, ba sai wanda yake awon masara ko shinkafa a kasuwa ba. Duk wani abu da aka ce mutum ya yi na ibada ko na mu'amala, ba a so mutum ya tauye mudu. Shi yasa Allah ya rubuta mana kyautatawa. Inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Allah ya rubuta kyautatawa akan dukkan komai. Duk abin da za a yi a samu musulmi yana yin shi daidai. Kar a samu kullun gidan manka shi ake gudu, amma ga wani gidan mai can na wani wanda ba musulmi ba, shi kuma ana taruwa a tattaru misali. Ya kamata mu gyara halayenmu. To sai a yi ƙoƙari in abin zai canzu a canza, wannan shine yafi alkhairi. Tunda kai ma gashi har yana sa ka kai asara, to in zai canzu a canza shine wannan. Amma in ba haka ba, mutum yana iya faɗawa cikin wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Allah ce ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Allah ce azaba Ta tabbata ga masu tauye mudu. Wannan am ya shiga cikin dukkan komi bayan Allah. Dukkan komi ya shiga. Duk abin da aka ce ka cika shi daidai, to kai ƙoƙari ka cika gwargwadon iyawanka. Allah ya ba mu misali. Su wane ne su? Su ne wanda in za su auna ko za su siya daga wurin mutane suna so a cika musu. Amma in su ne za su aunar ko za su siyar, sai su tauye mudu. Allah ya ce wa'innan ba sa da yaƙinin cewa za mu tayar da su ne a wani yini mai girma, yinin da kowa zai tsayi a gaban Allah Maɗaukakin sarki, kowa zai yi bayani, zai accounting abin da ya aikata. To layi mu nisanci irin wannan. To malam, sai a yi ƙoƙari a gyara wannan famfon. In ba zai gyaru ba, a yi ƙoƙari a canza shi. Wannan shine yafi alkhairi. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambaya ke ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ji kan iyaye, amin. Malam, ni ne wata rana na yi fitsari ba ruwa, sai na yi istinja, sai na manta lokacin sallah ya yi, na manta cewa ba ni da tsarki, sai na alwala na bi jam'in sallah, sai daga baya na tuna, to sai na sake tsarki na sake sallah. To malam, ya matsayin jam'in da na yi? To malam, ai sallar ka tana nan. Dama tsarki kala biyu ne, akwai al-istinja, akwai al-istijmar. In aka ce al-istinja'u shine yin tsarki da ruwa, tsaftace wurin bayan gida ko kuma wurin fitsari da ruwa, shine al-istinja. Akwai al-istijmar, shi kuma tsaftace mafitar fitsari da bayan gida da dukkan wani abin da yake mai tsarki tsaftatacce, takadda ko tishu ko makamantansu, duk abin da yake mai tsarki tsaftatacce. Malamai suka ce kar abin da babu rubutu a jiki, abin da babu rubutu a ciki, duk abin da yake mai tsarki tsaftatacce in ba ruwa to sai a yi amfani da shi. Kuma in kai shi kenan ba sai ka sake ba, domin shi istijmar yujzi'u anil istinja'i bil ma. Kamar yadda taimama take zama matsayin alwala idan ba ruwa, to haka tsarki da dukkan wani abin da yake ba ruwa ba yake zama matsayin tsarki da ruwa idan ba ruwa. Sallar ta tayi, sallar ka tana nan, ba sai ka sake ba insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta gaba, mai tambaya ke cewa assalamu alaikum. Ya ce shin a lokacin da liman yake jan mamu sallah yana da dama a sunna a lokacin da ya shiga ruku'u cikin sallah ya jinkirta wa wani mamu har shi ma ya samu ruku'u domin ya zama ya samu wannan raka'ar cikakkiya? Tambaya ta farko kenan. Malamai suka ce ya halatta in ba zai cutar da wanda suke cikin sallar ba, ya halatta. Kamar idan muka duba cikin Sahihu Fiqh Sunna wa Adillatihi wa Tawdihi Mazahibil A'imma na Abu Malik ya kawo wannan magana. Maganar Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad da Imamu Ishaq su ne suka yi wannan maganar. Yanda aka yi tambayar ma haka malam ya kawo a ciki. Ya ce hal yantaziru al-imamu, mujalladin farko ina ga shafi na 494, ya ce hal yantaziru al-imamu iza ahassa bid-dakhili liyudrika ar-ruku'a aw al-jama'a? Shin ya halatta liman ya dan jinkirta idan ya ji alamar wani ya shigo cikin masallaci dan ya riski ruku'u ko kuma ya samu jam'i gabaki ɗaya? To sai malam ya ba da amsa ya ce yushra'u lil imami an yudawwila ar-rak'ata al-ula. Dama asali an shar'anta liman babu laifi ya ainihin dan tsawaita raka'ar farko, amma idan ba zai cutar da mutane ba. Dan asali malamai suka fitar da ka'ida suka ce al-aslu fi salatil Imam ma'al ma'mum at-takhfif. Asali idan liman zai ja mutane sallah to ya rangwanta, ya takaita, kar ya tsawaita, shine asali. Amma babu laifi wani lokacin a tsawaita, wani lokacin kuma ka a tsawaita. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bayanka akwai tsoho, akwai mai rauni, akwai yaro, akwai mata, akwai, ya dinga lissafowa daban-daban.
To ana so amma a dan tsawaita raka'ar farko. Kila wani yana alwala saboda ya samu wannan raka'ar. Aksara min athaniya, fiye da ta biyu, liyudrika an-nasu raka'ata al-ula, dan mutane su samu raka'ar farko. Kama kana yaf'aluhu sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. To kaga dalilin tsawaitawa shine dalilin mutane su samu wannan raka'ar ko? To abu na farko kenan. Fa an Abi Qatadata anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama kana yaqra'u fi az-zuhri fi al-ulayayn bi ummi al-kitab wa suratayn wa fi ar-rak'atayn al-ukhrayayn bi fatihati al-kitab. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a sallan azhar yana karanta a raka'o'in biyun farko Fatiha da sura, a raka'o'in biyun ƙarshe kuma Fatiha kawai. Yace wa yusmi'una al-ayata ahyanan, wani lokaci har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jiyar da mu ayoyi, bi ma'ana ba gum yake yi da bakin shi ba. In aka ce ayi karatu a sirrance, ba mutum shiru zai yi ba. In mutum ya shiru ya zama tunani, mutum zai dinga motsa bakin shi, yana motsa leɓen shi, yana karatu. Suka ce har wani lokacin ma aya ɗaya ko biyu sukan fita mu ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Yace wa yudawwilu fi raka'ati al-ula ma la yadulu fi thaniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokacin yakan tsawaita raka'ar farko amma baya tsawaitawa a raka'a ta biyu. Wa hakaza fil asr, haka nan sallar al'asar. Wa hakaza fi subhi, haka nan sallan asuba. Fa zananna annahu yuridu an yudrika an-nas ar-raka'ata al-ula. Abu da Allah ya kara yadda a gare shi yake cewa sai muka zaton cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin haka ne dan mutane su riski raka'an farko. Haka nan hadisi na biyu, hadisin Abi Sa'id, ya ce laqad kanat as-salatu tuqamu fayadhhabu adh-dhahibu ila al-baqi'a fayaqdi hajatahu thumma yatawadda thumma ya'ti wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ar-rak'ati al-ula mimma yutawwiluha. Yace wani lokacin hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance har a tsaye da sallah, har mai tafiya ya tafi zuwa Baqi'a ya je buƙatar da zai yi, har ya dawo ya alwala kuma ya riski Annabi sallallahu alaihi wasallam a raka'an farko, saboda yakan tsawaita raka'a ta farko. Sai malai ce wa min huna akhadha ba'dul qa'ilina bi idrakir raka'a bir ruku. Anan ne wasu daga cikin malamai suka yi istinbadi, suka fitar da hukuncin cewa ashe riskar raka'a shine samun ruku'u. Yace annal imama idza ahassa bi dakhil, lallai liman in ya ji wani ya shigo, wa huwa fir ruku'i, alhali yana ruku'u, to babu laifi, fa innahu yantaziruhu li yudrika raka'a, zai jira wannan ya samu raka'a. Me sharadin amma? Malam ya shukka intizaruhu alaihim, matuƙar wanda suke bin sallah kuma ba za a gajiyar da su ba. Ba za ka tsawaita ruku'un ba ka fara ka ce kuma sai kowa ya samu. A'a, dole akwai wanda ba zai samu sallah ba. Wani ya shigo sai ka ƙara, sai ka ji wani ya ƙara shigowa sai ka ki tasowa. Kaga wata rana za a ce subhanallah kenan ko? Yawa. In dai ba za ka gaji yadda wa'inda suke sallar ba, babu laifi ka ɗan jinkirta har ka ji an samu natsuwa sai ka ɗago. Babu laifi in mutum ya yi haka, amma in ba zai cutar da wa'inda suke bin sa na farkon ba. Wa bihi qala Shafi'i, wannan ita ce fatawar Imamu Shafi'i, wannan ita ce fatawar Imamu Ahmad, wannan ita ce fatawar Imamu Ishaq. Hakanan Ibn Qudama ya kawo wannan a cikin Al-Mughni a mujalladi na farko shafi na 236. Haka kuma shi ma Imamu Shaukani ya kawo shi a cikin Nailul Autar mujalladi na 3 shafi na 166 ya kawo wannan fatawar. In mutum yana son ƙarin bayani zai iya duba insha Allah. To babu laifi in liman yayi haka in dai ba zai cutar da wanda suke cikin masallaci ba. Tambaya ta biyu ya ce na ji ana cewa idan mutum ya kashe tsaka yana da lada, ina neman ƙarin bayani. To ya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a kashe tsaka. Na farko malamai suka ce saboda tana da dafi, tana da poison da zai iya cutar da mutane, ya mutane illa. Sannan wasu suka ce ya tabbata Annabi sallallahu alaihi a cikin hadisi yake cewa wannan tsaka din tana ita ce ta hura, tana daga cikin wanda suka hura wuta lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta. Hadisai ingantattu sun nuna haka. To shine har ma wasu sai su yi tambaya su ce a to ai waccan tsakar ita daban, ya za a ce a kashe su gaba ɗaya? Aka ce a'a, ai illar da waccan take da shi su ma na yanzu suna da shi. Shine Suna da wani dafi wanda zai iya cutar da mutum. Da haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya daga cikin dabbobin da ya halatta a kashe, kuma ya kira su fasikai, bi ma'ana masu fita daga da'a, bi ma'ana suna cutar da mutum kenan. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira su. Akwai hadisai. Na farko akwai hadisin Abi Huraira wanda Imamu Muslim ya rawaito, yake cewa man qatala wazagan fi awwala darbatin ko fi awwali darbatin kutibat lahu mi'atu hasana wa fi saniya duna zalika. Idan mutum ya zo kashe tsaka, in yana mata duka ɗaya ya kashe, za a rubuta mishi lada 100. In ya duka na biyu kuma za a rage, duka na uku haka za a rage har ta mutu. Dukan farko za a bashi lada 100, amma in ya sai da ya ƙara yin duka na biyu to za a rage mishi ladan, haka haka haka. Haka Imamul Bukhari ya rawaito hadisi na 1831, hadisin na Aisha. Nana Aisha take cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ji ya kira tsaka a matsayin wanda suke cikin dabbobin da suke fasikai masu cutar da mutane, amma sai ta ce walam asma'ahu bi qatlihi. Kaga adalci na sahabbai. Ita na Aisha a hadisin ta da Imam Bukhari ya rawaito sai ta ce amma fa ni ban ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a kashe ba, amma kuma akwai hadisai da suka nuna a kashe din. To hadisin Imamu Muslim wanda Abi Sa'ad ya rawaito shi kuma hadisi na 2238 ya ce umarni ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar, ya ce amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi qatlil wazaghi wa sammahu fuwaisiqan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a kashe tsaka, har ma ya kira ta tana daga cikin dabbobi wanda suke fasikai. Shi ma mun yi karatun nan a cikin Minhajul Muslim, wasu dabbobi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta a kashe su, su hankaka da makamantansu, bera wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in bera ya fada cikin abinci ma, in abincin mai ruwa ne to a zubar da shi, saboda yana da illa da yake ma mutum. To akwai su dabbobin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a kashe, maciji, kunama, duka wa'annan manzo sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarni a kashe. To haka akwai hadisin Ummu Sharik wanda shi ma Imam Bukhari ya rawaito, hadisi na 3359, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da a kashe tsaka. Ta ce kana yanfukhu ala Ibrahim alaihi salam, ya kasance tsaka tana daga cikin wanda suka hura wutar da aka jefa Annabi Ibrahim, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ba mu labari a cikin Alkur'ani. To don haka ya halatta za a iya kashe tsaka kuma akwai lada a ciki. Tambaya na uku ya ce malam, muna so idan zai yiwu a samu lokaci a koya mana sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato practical salat. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. In muka zo karatun fiqihu a sallah, duk abin da ya zo, in ruku'u ne muna nunawa, in sujada ne muna nunawa insha Allah. Babu laifi in Allah ya daɗi, in aka zo gabar za a ainihin nuna. Sallah yana daga cikin abin da za a yi ta koyanta har abada. To sai wannan mai tambaya yake ce assalamu alaikum. Malam ya ce ina tambaya wajen bin sallan masbuki, shin akwai aya ko hadisi wurin bin masbuki ne? A'a malam, babu aya babu hadisi, sai dai malaman fiqihu suka yi bayani. Wasu suna gani ya halatta, wasu suna gani bai halatta ba. Bi ma'ana wani ya zo ana sallan magariba sai ya samu raka'a ɗaya, ya samu raka'a biyu, ko kuma ya samu raka'a biyu ko ɗaya, kun ga zai zo ya ciko sallah. To da ya zo ciko sallar sai ga wasu su kuma sun shigo sai suka bi shi sallah. To yanzu sallar su yayi ko bai yi ba? Wasu malamai suka ce sallah ta yi, babu laifi. Wasu malamai musamman mazhabanmu na Malikiya suka ce a'a, ba za a bi masu buki sallah ba, sai dai su ma su yi sallar su daban. Wallahu ta'ala a'lam. To ijtihadi ne na malamai, ba ainihin aya ba ne ko hadisi. Tambaya ta biyu ce malam, shin ya halatta in zan gaishe da babban mutum na durƙusa? A'a, sai dai ka zauna in yana zaune. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana inhina'i lokacin da za a yi gaisuwa. Annabi sallallahu alaihi ya hana a sunkuya ɗin nan da muka saba yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Sai dai babu laifi kar ka in mutum yana zaune sai ka zo ka zauna sai ka gaishe shi, wannan ya halatta insha Allah. Ina ga wannan su ne tambayoyin da aka aiko da su, sai kuma wanda aka rubuta yanzu.
Wanda mai tambaya ke ce assalamu alaikum. Ce wa alaikum assalam. Ya ce da fatan Allah ya samu dace, amin. Ya ce musulmi ne ɗan uwa, duk lokacin da na haɗu da shi na yi mishi sallama baya amsawa, ni kuma ban fasa ba har ya kai zan yi mishi cikakken sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai in kuma amsa gaisuwa na da kaina. To aka kwashe ladan duka kuma wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shin malam na samu ladan sallama da na amsawa duka ko dai? Na farko mu sani yin sallama sunna ne mai ƙarfi in a waje ne kamar yadda muke haɗuwa, amma in a gidan mutum ne yin sallama wajibi ne, amma kuma amsa sallamar wajibi ne. Yin sallama sunna ne mai ƙarfi, farawa da sallama, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar akan haka. Yace idan musulmi biyu suka haɗu, wanda ya fi fala shi ne man ba da abis salam, wanda ya fara sallama shi ya fi falala, shi ya fi daraja a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To yin sallama sunna ne mu'akkada, in ka haɗu da mutum kai mushi sallama sunna ne mai ƙarfi, amma shi kuma ya amsa maka wajibi ne. Kuma da yawa daga cikin mutane suna samun wannan zunubin. Za ka zo ka tadda mutane kai musu sallama assalamu alaikum, ba za su amsa ba, sai su ce maka barka dai. Wajibi ne ka amsa. Duk abin da aka ce wajibi kuma in baka yi ba akwai zunubi kenan, akwai zunubi. To don haka mutum ai maka sallama ka ki amsawa, wannan akwai laifi. Ko da akwai wani abu ne tsakaninka da mutum ka yi mushi sallama, kai kuma ko da akwai wani abu tsakaninka da mutum ka amsa sallamar. Ta yiwu ta wannan sallamar da kuke yi sai Allah maɗaukin sarki ya daidaita ku, tunda neman aminci ne, addu'a ne, amincin Allah ya tabbata a gare ka, ko kuma amincin Allah da rahamarsa da tausayin Allah ya tabbata a gare ka, kai kuma sai kai shiru ba za ka amsa ba, ba za ka ce wa alaikumus salam ba. Akwai kuskure a ciki gaskiya. Bai kamata duk fushin da mutum yake yi ban aka yi mishi sallama yake amsawa. Ya kamata mutum ya amsa. Wanda ya fara yin sallamar yana da lada, ya tafi da lada mai yawa. To wannan tambayar ma ai ita muka amsa yanzu. Ya ce ɗan kasuwa ne, tambaya ta biyu ce ɗan kasuwa ne ya je wata kasuwa awo inda ake amfani da babban mudu, amma in ya dawo sai ya sayar baya, in ya dawo zai saida baya amfani da irin wannan kwanan, wato kwanan awon da aka auna mishi kenan, sai ya amfani da ƙarami. To yaya wannan lamari? Gashi an ce kuma ka yi amfani da mudun da ka saya. Ya ce da fatan Allah ya samu dace, amin. Mutum ya yi kuskure. Kaga ai zahirin ayar ma, ayoyin abin da suka yi bayani kenan. Alladhina idza iktalu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Allah madaukin sarki da ya ce azaba ta tabbata ga wanda suke tauye mudu, sai ya siffanta su, ya ce su waye almutaffifin? Su ne wanda in za su auna daga wurin mutane sai a cika musu, su je da babban mudu kenan ko? Amma in za su aunar wa mutane kuma sai su sa ƙarami. Wannan shine ayar ma kai tsaye abin da suke take magana a kai kenan, duk da cewa ta shiga cikin abubuwa da yawa. To Allah maɗaukin sarki ya ce ba sa tunanin cewa Allah zai tsaye da su ranar sakamako, rana yini mai girma, ranar da kowa zai tsaya a gaban Allah Maɗaukakin sarki a yi mutum tambaya akan wannan abin da ya yi. Kuma yin hakan yana cire albarka a cikin kasuwanci, yakan sa mutum ya faɗa cikin asara, yakan sa Allah maɗaukin sarki ya jarabi mutum a cikin kasuwancinsa. Da haka mutum ya nisanci irin wannan. Abin da yake albarka shine yanda ka siyo ka saida ma mutane, ka saida ma mutane, kar ka tauye mudu. Tauye mudu yana daga cikin bala'i da musiba. Wallahu ta'ala alam. Na'am. Na'am.
Akwai ƙarin bayani akan wannan tambayan.
Na'am.
Tambayan ne shine garin da ya je zai je awo, ana amfani da babban awo.
Na'am.
Sannan inda zai dawo ya sayar ba a amfani da wancan awon ne, da karama ce.
Na'am.
So kaga ba a amfani da wancan, amma can kuma da babba zai je auna. Inda zai dawo kuma da karama ne ake amfani da shi.
Na'am.
To shin yaya lamarin yake?
Duk da haka shi ba mai adalci ba ne, bai so ya daga cikin Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle Allah madaukakin sarki yana son ɗan kasuwa samhan iza ba'a wa samhan iza ishtara. Ya zama mai sauƙi, mai rangwame, mai tausayi lokacin da zai siya daga wurinka. Haka in zai saida maka kuma ya zama mai sauƙi. Shine abin da a in kuɗin daban-daban ne kuma wannan wani abu ne daban ai. In kuɗin daban-daban wani abu ne yawa. A kuɗin daban? A wannan ba wani abu ai. A kuɗi daban-daban ba wani abu. A ina ce kuɗi ya kamata to sai a rubuta a tambaya. In kuɗi ɗaya ne ai wannan daban. A wannan ai daban-daban ne. Eh, wannan babban buhu, wannan ƙaramin buhu, wannan yana cin kwano 10, wannan yana cin kwano 15, akwai bambanci. Ok. A in kuɗin ne iri ɗaya to shine ya kamata mutum ya yi adalci shi ma. A in kuɗin daban-daban ne wannan wani abu ne daban. Eh, wannan baya daga cikin laifi. Na'am. Wannan mai tambaya yake ce assalamu alaikum rahmatullah. Ya ce Allah ya kara wa malam lafiya da imani, amin. Ya ce malam, wani kabbara da wani kabbara ne ake ɗaga hannu a sallah? Malamai sun yi saɓani, malamai har malaman hadisi ma sun yi saɓani, musamman mazhaban Hanabila suna ganin a tafiya wurin kabbaran tafiya sujada shine ba za ka ɗaga hannu ba, shine ba za ka ɗaga hannu ba in za ka tafi sujada. Amma duka in za ka tafi ruku Allahu akbar za ka ɗaga hannu, in za ka ɗago sami Allahu liman hamidahu babu laifi za ka iya ɗaga hannu. To wasu malamai suka ce ma har a wurin sujada babu laifi. Kamar in ka duba cikin littattafan Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah za ga ya kakkawo su cewa har a sujada in ka ɗago za ka ɗaga hannu, in za ka tafi sujada ma za ka iya ɗaga hannu. Amma inda aka ce mutum ba zai ɗaga hannu ba shine lokacin da zai tafi sujada. Shi ma wannan mazhaban Hanabila ne suka ce a mutum ba zai ɗaga hannu ba lokacin da zai tafi sujada. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya na biyu ce malam, idan ina sallah kuma sai in dinga tunani sosai, ya zan yi in kiyaye wannan? To na farko shine mutum ya dinga yin addu'a, Allah maɗaukin sarki ya yaye masa haka. Sannan bin ƙa'idoji na sallah ɗin, tun daga lokacin da zaka fito gida ka yi addu'a, lokacin da zaka shiga masallaci ka yi addu'a, lokacin da aka kabarta sallah kafin a fara karatun Fatiha ka yi du'a'ul istifta. Wannan yana daga cikin abin da yake cire ma mutane wasuwasi insha Allah a cikin sallah. Sannan in hakan ya zo, kai maza ka yanke kai isti'aza a zuciyanka, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan su ne daga cikin magunguna da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar wanda yake kare mutane daga wasuwasi. Kuma ya ce ya matsayin sallah na ko da ni kaɗai ne ba tare da liman ba? Sallar ka tana nan, in ba wani abu ya same ka na rafkanuwa ba ko mantuwa ko ƙari, shine za a ce sai ka gyara sallar. Amma in ba haka ba sallar ka tana nan, sai dai kuma yawan tunani yana rage ma mutum ladan sallah. Ba a so mutum ya dinga zancen zuci, ana so koyaushe in za ka yi sallah ka karkaɗa zuciyanka daga tunanin komai. Mun yi bayan, mun taɓa bayanin nan ma ko muka ce shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana idar da sallah sai ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ko da wani abu ya faru a cikin sallar, Allah ka gafarta mun, Allah ka gafarta mun, Allah ka gafarta mun. Domin ɗan adam mutum haka zuciyar shi take, zai iya tunanin wani abu daban, amma kuma kada tunanin yayi yawa. Mutum ya dinga dawo da hankalin shi, ya dinga tuna cewa yana gaban Allah Maɗaukakin sarki ne, ya dinga ƙaddara girman Allah Maɗaukakin sarki. Ga Allah Maɗaukakin sarki a gabanka, kai ma kana gaban Allah Maɗaukakin sarki ne, kuma kana ganawa da Ubangiji ne. Don haka ka samu natsuwan gabbai, natsuwan zuciya. Wannan shine abin da ake so a cikin sallah. Amma abin da ɗan adam ba zai iya ba, shaidan ya ja shi, to shine in mutum ya idar da sallah shine ake yin wannan istighfarin astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wallahu ta'ala a'lam. Ina ga za mu tsaya a nan saboda lokaci, sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi daga kan sauran tambayoyi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك.
اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.